Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abdulmalik Bobo, wanda yake zuwa muku daga tashar Kundin Hausa Novels, Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Safna, ga Sir Hamza can fa ya zo. Basira ta faɗa tana kallon Safna da ta rabka tagumi kamar wadda aka ce Ummi za ta mutu yau. Zumbur ta miƙe tana faɗin, "Haba dai, Allah kuwa, yanzu ya shiga ofis ɗinsa, kin ga tashi mu je ki raka ni. Mu bari Zinat ta iso mana tunda ta ce tana hanya." Dan Allah share ta, tashi mu je. Kin san fa ba komai ne take goya mana baya ba. Miƙewa Basira ta tana kakkaɓe doguwar rigarta, haka ne kuma wallahi. Kin san Zinat 'yar ustazai ce. Ai sai ta ji da ustazancinta ita kaɗai. Sai da suka ƙwanƙwasa ya ba su izinin shigowa sannan suka shiga. Bayan sun gaida shi Basira ta ce, "Sir, mun biyo sahu ne." Kallonsa yake cike da mamaki amma bai ce komai ba ya rubuta musu lambar Bobo. Ya ɗago yana kallon su, Ban tambaye sa ba don ina mantawa ne, amma bari dai yau na ba ku, don kun fara bani tausayi duk da ban san me za ku yi da namba ɗin Abdulmalik ba. Wallahi ba wani mugun abu za mu yi da ita ba, kawai za mu sada zumunci ne. Girgiza kai kawai ya Hamza ya miƙa musu lambar. Ga shi to, na dai ba ku lambar sa gama gari tunda ban nemi izininsa ba bare na ba ku lambarsa mai muhimmanci. Amma insha Allahu za ku same sa ta wannan ma. Mun gode sir, Allah ya ƙara girma. Amin, ya faɗa yana bin su da kallo a taƙaice. Shi fa mamaki suke ba shi wallahi, ko da yake ba su da laifi. Ƙanin nasa ya haɗu ga kyau ga iya wanka, uwa uba kamun kai. Ci gaba ya yi da aikin gabansa kawai. A can kuwa suna fita Safna ta daka tsallen murna tare da rungume Basira. "Wayyo ƙawata, yau na mallaki lambar Bobo na." Dariya Basira ta yi. "Kin ga Laila, kar ki karya ni ni kam. Meye kuma Laila?" Safna ta faɗa tana yatsune fuska. Dariya Basira ta yi. "Laila Majnun mana. Ai gara mu fara kiran ki Laila kafin Bobo ya zama Majnun." Dariya Safna ta yi tare da jan hannun Basira suka nufi class. Bayan Rahama ta shiga matsawa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ina Bobo bai san tana yi ba ma, kanta kawai ya yi tamkar wani zaki mai jin yunwa. Gadon ya hau ya finciko ta jikinsa, jikinta sai rawa yake yi, ga kukanta ya ƙaru. Bakinsa da nata ya haɗe ya shiga wasa da samu alawar lollipop. Ya kai tsawon minti 13 yana abu ɗaya, tuni Rahama ta bar kukan tsoro sai dai na ceton kai. Shi kam Bobo idonsa ya rufe bai ma san me yake aikatawa ba. Shi dai kawai burinsa yake son cikawa. Jin hannunsa ya saka ta ƙara rikicewa, shi ma da sauri ya sake ta don jin pad alamar tana period kenan. Zubewa ya yi a gefe sai wani wahalallen numfashi yake saukewa. Rahama ta yi saurin sauka daga gadon ta koma jikin bango ta maƙale tana kuka. Sai kallon yadda Bobo yake fidda numfashi tamkar zai mutu take yi. Nan take kuma tausayinsa ya kama ta. Ji ta yi hawayen sun ƙaru. Tana so ta je ta taimake shi amma tana gudun kar ya ƙara damƙarta. Sun kai minti 15 a haka. Shi yana cikin wahalar ciwon mara ko magana ya kasa mata. Ita kuma tana cikin tsoro da abin da ya mata, ga kuma halin da yake ciki abin tsoro. Bobo ya daure da ƙyar ya ce, "Ki matse min lemon tsami please, zan mutu." Ya ƙarasa maganar da ƙyar don jin marar da kansa za su. Da gudu ta fita zuwa kicin cikin sauri ta matse lemon tsami wajen takwas. Dama ta saka ruwan zafi kaɗan a wuta. Ta jefa Lipton uku don ta ga wani sa'in haka yake cewa ta dafa masa. Juyewa ta yi a kan ruwan lemon tsami ta ɗauka ta nufi ɗakinta yana ta turi. Da ƙyar ya iya tashi ya karɓa duk da zafin da shayin yake da shi. Bai saurara ba ya kafa kai ya shanye kamar ya samu ruwan sanyi. Miƙa mata kofin yayi ya koma ya kwanta jikinsa har rawa yake ya ce, "Lulluɓe ni, sanyi nake ji, kuma ki kashe min AC." Duk abin da ya ce ta yi masa da saurinta sannan ta koma gefe ta zuba masa ido. Lumshe idonsa ya yi, dandanan zazzaɓi ya rufe shi jikinsa ya ɗauki azababben zafi kuwa. Rahama sai kallonsa take yi tana hawaye. Yanzu ba kukan abin da ya mata take yi ba, kukan halin da yake ciki take yi. Ta rasa yadda za ta fassara al'amarin nasa. Idonsa a lumshe yake amma yana kallon ta ta ƙasan idonsa. Sai ya ji ta ma ƙara ba shi haushi.
Tunda yake bai taɓa jin abin da ya ji yau ga mace ba sai a kan Rahama. Shekararsa wajen 5 babu mace. Duk da ya san yana cikin buƙatar macen, amma hankalinsa bai taɓa tashi ba irin yau. Ya rasa wace irin mace ce Rahama da jikinta ya zame masa tamkar wani maganaɗisu. Ji yake tamkar zai mutu don azaba. Amma lemon tsamin da ta kawo masa ya ɗan rage masa azabar da yake ji. Ya manta tsawon lokacin da ya ɗauka rabonsa da zazzaɓi mai zafi kamar haka. Ya rintse idonsa yana ambaton sunayen Allah. Zuwa wani lokaci kuma sai barci ya sace shi. Rahama ta sauke ajiyar zuciya, yanzu kuma matsalar ta ɗaya shine a ina za ta yi wanka. Don ba za ta sake shiga bayin ta ba sai an kashe tsakarta. Zuciyarta ce ta ce ki je ɗakin mijinki tunda barci yake yi. Ai ko ta yi na'am da wanga batu. Ɗakinsa ta nufa ta shiga bayinsa ta yi wankan da sannan ta fito. Har ta shirya yana barci, kicin ta je ta fara girki. Zuwa 2 p.m. ta gama ta kuma gyara ko'ina, tana falo zaune tana kallon Hausa film. Nawal ta dawo, direbanta ya ɗauko ta. Da gudu ta shigo gidan tana kiran "Mommy na, mommy na." Rahama ta miƙe da sauri, Nawal ta faɗa jikinta. Ɗaga ta tai tana juyi da ita a falon suna dariya. Hayaniyarsu ce ta tada Bobo ya miƙe da ƙyar, don marar ta saki sai dai zazzaɓin shi ma kaɗan. Falon ya fito, su kan ba ma su gansa ba, suna ta murnar ganin juna ita da Nawal ɗinta. Ɗan murmushi ya yi ya shige ɗakinsa, ko babu komai yana jin daɗin yadda Rahama take kula masa da yarinyarsa. Idan ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka taɓa cewa ba ita ta haife ta ba. Sai dai kawai idan ka kalli Rahama ɗin za ka ga yarinya ce ba ta kai ta haifi kamar Nawal ba. Amma fa duk wata kulawa irin ta uwa akan ɗanta Rahama tana ƙoƙarin ba ma Nawal. Kuma har zuciyarta take son yarinyar. Kama hannunta ta yi suka shiga ɗakin, ta bi gadon da kallon mamaki, to ina ya je? Ta faɗa a zuciyarta. Ta ɗan leƙa bayi daga nesa ta ga wayan. Ina ga to yana ɗakinsa. Da wannan tunanin ta cire ma Nawal kayan makaranta. Nawal, na'am Mommy. Ki je ɗakin Papa ki gani. Barci yake yi? Idan barci yake yi mu je can na miki wanka. La Mommy, bayin mu fa. Akwai ojojo a ciki, ina tsoron shiga ne. Kai Mommy, ke ma kina jin tsoron ojojo? Dariya Rahama ta ce kin ga ke dai je ki duba ki dawo. Ta mata haka ne don tambayar ta tsaya haka. Da gudu Nawal ta fita sai ɗakin fafanta. Fitowarsa kenan daga wanka, yana zaune a bakin gado yana shafa mai. Nawal ta shigo a guje ta fashi ya faɗa yana rungume Nawal ɗin saboda ya ji zafi da ta faɗa jikinsa. Baby, ba na hana ki guje-gujen nan ba ne? Sorry Papa, na daina. Ya lumshe idanunsa yana kaɗa kai. To ya school? Har kun dawo? I Papa. Ta ɗago tana kallon sa, Papa kai ma baka da lafiya kamar Mommy? Kallonta kawai yake yi ya kasa magana. Ta girgiza shi, ka ji Papa? Ajiyar zuciya ya sauke, a'a baby, lafiya ta ƙalau. Ita ma Mommy ai ta warke ko? I mana ta warke. Yanzu ma ta yi na zo na duba idan kana barci sai ta zo ta min wanka a bayinka. Wai bayin mu akwai ojoji, tana jin tsoronsa. Fafa, dama idan mutum ya yi babba yana jin tsoron ojuju? Bobo da ke shafa mai yana jin zancen Nawal ya yi murmushi. Baby, mominki ta cika tsoro ne amma zan koya mata yadda za ta daina. Je ki ce mata ta zo ta miki. Fafa, ni ma za ka koya min don na daina tsoron ojuju ɗin? I, zan koya miki, je ki kira ta. Fita Nawal ta yi kiran Rahama. Mommy taho to ki min. To baby na, amma Papa fa? Yana nan a ɗakin. A tunanin Rahama yana barci Nawal take nufi, don haka ta kama hannunta suka fito zuwa ɗakin Bobo. Kanta tsaye ta shiga ɗakin sai kuma ta tsaya cak. Don ganin Bobo tsaye yana saka maɓallin rigarsa. Baya ta yi za ta koma ba tare da ya kalle ta ba ya ce ki zo ki mata wankan mana. Rahama ta yi ƙasa da kai kamar wata munafuka ta nufi bayin riƙe da hannun Nawal. Shi kan baki ya taɓe, ya ɗauki brush yana ƙara kwantar da sajensa baƙi siɗik. Ya ƙara fesa turare sannan ya fice daga ɗakin. Masallaci ya nufa. Sai da ya dawo sallah sannan ya ɗauki jakar aikinsa daga falo. Ya manta a can ya bar ta. Ya cire wayoyinsa da laptop ya ajiye a teburin tsakiyar falon sannan ya kawo jakar ɗaki ya kuma fita. Ɗakin Rahama ya shiga ya nufi bayin nata don ya kashe mata tsakar. Dube-dube ya hau yi, can ya hango ta kwance a bango. Tsintsiya ya sa ya bugo ta ta faɗo, ya kuma bugunta ta mutu. Ya wanke hannunsa ya fito. Daidai nan Rahama ta shigo ɗakin ita da Nawal. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ga ta can na kashe, sai ki fidda. Tuni hawaye sun cika idon Rahama, kanta a ƙasa ta ce, don Allah ka fidda, wallahi ba zan iya ba. I, tunda na zama yaron ki ko? A'a, don Allah ka taimake ni ni dai. Tausayi ta bashi, ya lura har ga Allah tsoron tsaka take yi. Komawa ya yi ya sharo ta a faka, Ya yi nufin tsokanar Rahama, don haka gadan-gadan ita ya nufa. Ganin tsaka a faka kuma wajen ta ta daka tsalle tare da ƙwalla ƙara. Ta ba shi dariya amma sai ya gimtse sai da ya fita sannan ya sheƙe da dariya har da riƙe ciki. Mai gadi yana hangensa abin ya ba shi mamaki, don ya daɗe bai ga Bobo yana dariya haka ba. Dama dariya mai yawa ba sabon Bobo ba ce, sai abu ya kai matuƙar tikewa yake ba shi dariya. Murmushi ma sai ya ga dama yake, balle dariya. Komawa ya ƙara wanke hannunsa sannan Rahama tana shirya Nawal. Falo ya dawo ya kwanta saman doguwar kujera, ya ɗauki remote ya canza tasha. Babu daɗewa suka fito su ma. Nawal ta je ta zauna kusa da shi tana faɗin, "Baby, kamo min MBC 3 na ga cartoon." Rahama ta ce, "Nawal, me kika ce?" Baki ta riƙe kamar wata babba, "Mommy, yi haƙuri, ba zan sake ba, don Allah kar ki ce kin fasa zuwa da ni fa. Zan je da ke amma fa idan kin daina to na daina." "Fafa, ai dai yanzu ban ce maka baby ba ko?" Bobo ya kalli Nawal yana kaɗa kai, ya maida kallonsa kan Rahama da ta nufi dining. Murmushi ya ɗan yi, "Baby, ina mommy ta ce ba za ta je da ke ba in dai kina ce min baby?" Nawal ta kawo bakinta saitin kunnen Bobo ta ce, "Ca ta yi ba za ta je da ni Makka da Madina ba mu ga kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Bobo ya ƙarasa mata, "To baby, yanzu kin daina ce min baby kenan?" "I, ba zan sake faɗa ba, mommy na ta ce na ce maka papa." Jawo ta ya jikinsa ya rungume ya ba ta kiss a kumatu. "I love you, my baby." Ita ma ta ce, "Love you too, my papa." Rahama ta ƙaraso da kuloli ta ajiye a tsakiyar falon. Bayan ta janye tebur ɗin. Sai ta gama kawo komai sannan ta ce, "Ga abinci." Miƙewa ya yi zaune yana satar kallon Rahama. Ita kam sai dukar da kai take yi. Ya kula ba ta son haɗa ido da shi tun ɗazu. Ko kallon ma inda yake ba ta yi. Haka suka zauna cin abinci wanda Bobo ke jin daɗinsa. Ya sani, lokaci ɗaya Rahama ta ja zuciyarsa rusuna a kan burin da ya ɗauka na yi mata rashin mutunci a gidansa. Har sai ta gudu da ƙafar. Ya fara gudanar da shirinsa ta hanyar fita harkarta har ta yi tsawon kwana 8 a gidan ba ta gan shi ba. Amma daga ran da ya kawo Nawal gidan ya ci girkinta, sai zuciyarsa ta yi sanyi da ɗora alamar tambaya a kanta. Abu na biyu shi ne son da take nuna ma gudan jininsa Zora wato Nawal. Waɗannan abubuwa sun taka rawar gani wajen ganinta da mutunci da daraja, duk da har yanzu ba zai ce yana son ta ba, don Ni'ima ce kawai macen da zai so a ganinsa. To amma ya ba ma Rahama wani ɓangare a zuciyarsa kaɗan ko don ƙaunar Nawal da take yi. Ringing ɗin wayarsa ce ya dawo da shi hayyacinsa, ya kalli screen ɗin wayar ba tare da ya ɗauka ba. Baƙuwar namba ya gani. Sharewa ya ci gaba da cin abincinsa aka ƙara kira a karo na biyu, nan ma ya yi biris. Rahama ce ta ɗago ta kalle sa don jin an ƙara kiran wayar. Cikin sa'a kuwa suka haɗa ido. Ta yi saurin janye nata, shi kuma ya ɗan lumshe idanunsa. Ba a sake kiran wayar ba har suka kammala cin abincin Rahama ta gyara wajen. Saman kujera ya koma ya zauna ya ɗora ƙafafunsa saman tebur. Ya ɗauki laptop ya ɗora saman cinyarsa yana danne-dannensa na fama. Rahama kam homework take koya ma Nawal. Falon ya yi shiru, kowa yana harkar gabansa sai ƙarar TV kawai da na AC. Wayar ɗazu ce dai aka ƙara kira. Wani wawan tsaki Bobo ya saki, a fusace ya ɗauki wayar yana mita. "Wai me yasa mutane suke son takura min ne? Ina gidan nawa ma ba za a bar ni na huta da iyalina ba?" Rahama dai tana jin sa bata ɗago ba, a ranta ta ce, "Su iyali manya." Wayar ya ɗauka ya saka a kunnensa ba tare da ya yi magana ba. Safna ta miƙe zumbur don jin an ɗaga wayar. Saisaita kanta ta yi ta ce, "Assalamu alaika." Sai da ya ja aji sannan ya ce, "Wa alaikis salam." Safna ta ce, "Ina yini?" "Lafiya," ya amsa a taƙaice. Rasa me za ta kuma cewa ta yi don duk muryarsa ta rikita ta. Ga shi yana amsa mata magana a ɗage. Abin ne ya fara ba shi haushi amma kasancewar ya san lambar da ta kira ta harkar aikinsa ce, sai ya dake. Ya yi tunanin a kan aiki ne. Ya katse shirin da faɗin, "Me kike buƙata ne?" Don Allah ko zan iya samun ka a ofis gobe idan Allah ya kai mu?" Lumshe idanunsa ya buɗe ya ce, "A kan me kike son ganina?" Gaba ɗaya ta daburce ta rasa me za ta faɗa masa. Jin ta kasa magana sai kawai ya yanke wayar ya yi tsaki. Gaba ɗaya kashe wayar ya yi ya wurga ta gefensa yana mita. Duk abin da ke faruwa Rahama tana jinsa sai dai bata san me ake faɗa a ɗayan ɓangaren ba. Aikinsa ya ci gaba da yi, ita ma ya ci gaba da ko Aikinsa ya ci gaba da yi, ita ma ta ci gaba da koya ma Nawal aikinta na homework. A can kuwa Safna kai ta dafe ta kira Basira don ta ba ta shawara. Safna, Wai me kike yi ne har yanzu ba ki fito ba? Wannan wane irin yini ne har ƙarfe 2 ba a tafi ba? Ga ni nan fitowa Ummi, Safna ta faɗa tana figar handbag ɗinta. A falo ta tarar da Ummi tsaye da baƙar leda a hannu. Ummi ta miƙa mata ledar, ga wannan ki kai mata. Safna, don Allah ki kama kanki, kin ga dai gidan mijin ƙanwarki ne. Kar ki damu Ummi, insha Allahu babu abin da zai faru wallahi. Ai na miki alƙawari zan canza na koma yanda kike so. To na gode, Allah ya yi miki albarka. Amin Ummi na. Safna ta faɗa tana fita. Har ta kai ƙofa sai kuma ta waigo, Ummi, wai meye wannan ɗin? Ta faɗa tana kallon ledar da Ummin ta bata. Kar ki damu, zan kira ta na mata bayani. Ummi, ni ba za a faɗa min ba? A'a, lokacin ki bai zo ba ai. Yanzu autana ta ƙwace girman, ta zama yaya, kin zama ƙanwa. Baki Safna ta tura ta fice, a ranta ta ce, Ummi na san kayan mata ne ai. Tana shiga motarta ta kalli wayarta, hankalinta duk ya tashi ganin bai ba ta amsa ba. Tun ran da ta kira shi ya kashe wayar sai ta ƙyale shi, bata sake kira ba. Yau dai abin ya dame ta, shine ta tura masa message akan ya bata address ɗin office ɗinsa ta zo. Amma shine har yanzu babu kira babu saƙo. Ranta duk a dagule yake, ta kira shi sau wajen uku ya ƙi ya ɗaga. Haƙura ta yi ta tada motar ta nufi gida don tana son zuwa wajen Bobo ne ta ce ma Ummi tana so ta je wajen Rahama. Ummi ta yi murna, a zatonta Safna ta fara hankali ne. A raina na ce ko ya za ta kaya. Yana zaune a ofis ya duƙufa da duba wasu takardu, kallo ɗaya za ka masa ka gane yana matuƙar busy. Takardun da yake dubawa kuma suna da mahimmanci. Yana kallon wayarsa tana ringing ya burus da ita, don baya ƙaunar abin da zai dakatar da shi daga aikin gabansa. Ƙwanƙwasa ƙofar ofis ɗin aka yi, sannan sakatariyarsa ce kawai ke da wannan damar ya sa ya amsa da yes. Tura ƙofar ta yi ta shigo, har yanzu bai ɗago ba ta haɗiye wani yawu tare da tsira masa ido tamkar za ta lashe shi. Sir, ka yi baƙo, waye? Bobo ya tambaya a kansa, har yanzu yana ƙasa. Cike da salo ta ce, baƙon jiya ne, Alhaji Sunusi Dala. Sai yanzu ya ɗago, a ransa ya ce me mutumin nan yake so da ni ne? A fili kuma ya ce ki gaya masa ba na buƙatar ganinsa. Sai kuma ya shiru ya ce je ki, wannan ba aikinki ba ne. Fita ta yi cike da salo, ba ta ma san shi tuni ya mai da kansa ga aikinsa ba. Zuwa ta ta isar da saƙon oganta ga Alhaji Sunusi. Maganar ta ƙara sosa masa rai, amma tun da Bobo ya ƙi ba shi haɗin kai, to lallai lokaci ya yi da zai ɗauki matakin ƙarshe a kansa. Fu ya bar wajen masu gadinsa suka take masa baya. Da sauri ya ɗago don jin an taɓa shi, da nufin yin bala'i ya ɗago, a zatonsa Alhaji Sunusi ne ya nuna ma sakatariyarsa fin ƙarfi ya shigo. Ganin Ammar ne sai ya sauke ajiyar zuciya tare da yin murmushi. Ammar ya ce mutumina, irin wannan fusata haka tamkar za ka buge ni. Ajiyar zuciya Bobo ya sauke, ka yi haƙuri wallahi na zata wannan shashashan ne Alhaji Sunusi. Murmushi Ammar ya yi ya ce, mun zo shigowa na ga fitarsa, ashe na shaida motocin nasa kuwa. Baki Bobo ya taɓe ba tare da ya yi magana ba, sai can ya ce, hala yau ma ka zo ka cika min bakin ofis da yaranka. Kai ma ka san dole ne, don babu yanda za a yi su bar ni na fito ni kaɗai. Bobo ya kuma taɓe baki, sa kai a wahala kenan. Haka kawai a ce duk inda mutum zai je ana bin sa tamkar wata jela. Girman kenan my guy, Ammar ya faɗa yana dariya. Ammar ya ce mutumina, ka fa rame wallahi, me ke damunka? Bobo ya fitar da huci mai zafi, babu komai Ammar. To shi kenan tunda babu komai, ya faɗa yana miƙewa. Da sauri Bobo ya riƙo shi don ya san haushi ya ji. Yi haƙuri abokina, zauna mu yi magana. Ammar ya dawo ya zauna. Wallahi Abdulmalik kana bani mamaki, yanda kake iya ɓoye min wasu al'amura naka a wasu lokutan. Bobo ya ce ka yi haƙuri Ammar, ba wai ina ɓoye maka wani abu ba ne ba, sai dai ina ganin wannan sirrin gidana ne, duk da na san babu abin da zan iya ɓoye maka a rayuwata. Kai kaɗai ne abokina da na yarda da shi, na san kai ma haka ne. Haka ne Bobo, amma don Allah me yasa kake ɓoye min abin da ke damunka? Ina kula da kai tun da na dawo kana cikin damuwar da ta fi ta da a kan rasuwar marigayiya Ni'ima. Saboda fa damuwar da kake ciki su Abba suka yanke shawarar yi maka aure. To amma maimakon a samu sauƙi sai kuma damuwarka ta ƙaru. Mene ne damuwarka Abdulmalik? Ka sanar da ni mu nemo mafita. Bobo ya taso daga kwanciyar da ya yi a jikin kujera ya dafe tebur ɗin gabansa da hannu bibbiyu. Wato Ammar, da ina cikin kewar matata ne da na rasa, da kuma tausayin Nawal na rashin uwa.
Wannan ya sa na ƙi yin aure, duk da dama ka san matan ba wai suna a gabana ba ne. Su Abba sun takura na yi aure har da kai a ciki, amma na ce muku har yanzu ban shirya ba. An aura min Rahama ne saboda bijirewar yayarta a kan aurena. Tun daga ran da aka kawo yarinyar gidana ban ƙara yarda ta gan ni ba, sai da na ɗauko Nawal. Amma ka san wani abin mamaki? Ammar ya girgiza kai. Ko da muka shigo gidan sai ta mana tarba ta mutunci. Ko kaɗan ba ta nuna fushinta a kan rashin zuwa na gare ta ba. Wannan ita ce jarabawa ta farko da ta cinye. Sai kuma yadda take kula da Nawal. Wallahi idan ba ka sani ba, ba za ka ce ba ita ta haife ta ba. Abu na uku tsafta, iya girki. Sai dai akwai shegen muskilanci a tare da yarinyar wallahi. Ammar ya tuntsire da dariya, to ai in dai muskilanci ne babu matsala tunda kai ma halinka ne. Harara Bobo ya kalla masa, malam, ai wannan ta ci gaba. Da ban damu ba kafin a yi auren, amma a yanzu ganin ta a gidan sai na shiga wani hali. Don gaskiya ina buƙatar mace. Ammar ya gyara zama, to ai ni ban ga abin damuwa a nan ba. Matarka ce, kawai ka neme ta mana. Ammar, baka fahimce ni ba ne, har yanzu fa yarinyar ƙaramar yarinya ce, bata wuce 17 ba. Bana fa ta kammala sakandare, ko su Kursiya sun girme ta da shekara ɗaya. Murmushi Ammar ya yi, kar ka damu abokina, ai yaran ma sun fi ba da nutsuwa, ka gwada ka gani kuma. Amma don Allah ka rage ma kanka damuwa. To ai ni baka san wani abu ba. Ta yaya ma zan tunkare ta na nuna mata ga abin da nake so? Ka san fa ba na son raini wallahi. Dariya Ammar ya yi ya ce, Abdulmalik Aliyu Abdulmalik hamshaƙi. Wallahi AAA kana bani dariya. Lokuta da dama nakan rasa kai wane irin mutum ne. Wallahi da aikin soja ka dace ba lauya ba. Kai fa wani irin murɗaɗɗen mutum ne, to wai sanda kake gwada wa marigayiya ni'imar soyayya kirana kai na koya maka ne? Ajiyar zuciya Bobo ya sauke, ba za ka gane ba ne kawai kai dai. To ganar da ni, cewar Ammar yana kallon Bobo. Komawa ya lafe jikin kujerar yana ɗan lilawa a hankali. Ammar ya ce, my guy, ka fito kawai ina. Ammar ya ce, my guy, ka fito kawai a namijinka ka ji? Ka kula da matarka. Na tabbata Rahama alheri ce a rayuwarka. Ka ga kuwa yadda ka canza har ka fara fari? To ka kwantar da hankalinka ka yi ƙiba. To ka kwantar da hankalinka ka yi ƙiba ma. Rahama kyakkyawar yarinya ce natsatsiya ga ilimin addini. Wallahi ran da na kalli bidiyo ɗin bikinku, ji na yi ina ma ina wajen, ba ƙaramin burge ni ta yi ba a wajen walima. Ɗan iska, a wajen bikin kana ta tattalin yarinya amma yanzu ka zo kana mata muzurai. Murmushi Bobo ya yi ya ce, kanka dai ake ji, kai ma za a ji naka ne amma sai ka je hannun Rahama. Miƙewa yana dariya, ka ga, bara na wuce, Sumayya na can na jira na. Kar ka ja na wuce lokaci. Bobo da ke ta murmushi tun ɗazun ya harare shi, iskanci za ka min kenan. A'a, babu wani iskanci, gaskiya dai. Bobo ma ya miƙe, ni ma tafiya zan yi, zan je na ɗauki Nawal a school. Yau direban ta babu lafiya. Ayya, Allah ya ba shi lafiya, amin. Tare suka fito, kowa ya shiga motarsa, amma da tawagar 'yan sandansa suka tafi. Shi ma Bobo ya nufi school ɗin su Nawal ya ɗauke ta sai gida. Sun shiga gidan, falo babu kowa sai ƙamshi da ƙarar AC ke tashi, sai kuma TV da ke kunne amma babu ƙara sosai. Nawal ta ce, Papa, Mommy na ɗaki, zo mu je. Ta riƙe masa hannu. Rahama tana tsaye jikin wardrobe tana ɗaukar kaya suka shigo. Ba ta yi zaton tare da shi suke ba. Cikin farin ciki ta ɗauki Nawal tana juyi da ita suna dariya. Bebin Papa da Mommy, ya school? Mommy lafiya. Masha Allah my lovely daughter. Mu je na miki wanka to ki ji daɗi. Kai, in dai kina tare da Nawal ba ki ganin kowa sai ita? Ke, in dai kina tare da Nawal ba ki ganin kowa sai ita? Da sauri ta kalli gurin da maganar take fita don ba ta yi tunanin suna tare ba. Ka yi haƙuri, ban san tare kuke ba ai, sannu da zuwa. Sai matse jikinta take yi don daga ita sai tawul. Bai ce komai ba ya juya ya fita, amma ya rikice da ganin surar Rahama. Duk da ƙaramar yarinya ce amma tana da sura mai kyawun gani. Yana so ya ƙara ganin ainihin Rahama ɗin. Da wannan tunanin ya ƙarasa ɗakinsa, kaya ya cire ya shiga wanka. Bayan wasu 'yan lokuta kowa ya kammala abin da yake yi, suka haɗu a falo suka ci abinci. Ita dai Rahama kanta a ƙasa. Ya kula tun ran da ya mata abun nan ba ta sakewa da shi kuma ba ta so su haɗa ido. Ta ƙara burge shi da samun matsayi a zuciyarsa don yana ƙaunar mace mai kunya. Kunya tana ɗaya daga cikin tarbiyya ga mace.
Amma 'yan matanmu na yanzu sun ɓarar. A ganin su rashin kunya ita ce wayewa. Gaskiya ana ma wayewa bahaguwar fahimta. Ya kamata mu gyara, kunya tana ɗaya daga cikin alamomin imani ma. Allah ya sa mu gane. Duk suna falo zaune, Rahama da Nawal suna game da aka haɗa da TV, shi kam boss yana karanta jarida. Safna ta yi horn, mai gadi ya leƙa don ya ga wane ne. Ganin baƙuwar mota ce ya sa ya tsaya ba tare da ya buɗe ba. Cikin haushi Safna ta leƙo tana masa magana cike da masifa. Ai babu shiri ya buɗe mata gate ɗin ta shiga. Guri ta samu ta yi fakin sannan ta fito, sai hararar mai gadin take yi. Sanye take cikin jan lace, riga da siket sun kama ta sosai, amma sun yi mata kyau. Ta ɗaura siririn farin gyalenta a kafaɗa. Takalmi da handbag ɗinta duk farare. Ta ɗauki
Ta nufi ƙofar da take zaton ita ce za ta sada ka da gidan. Sallama ta yi tare da ƙwanƙwasa ƙofar. Rahama ta miƙe da sauri, la kamar muryar Anty Safna nake ji. Da sauri Bobo ya ɗago kai yana kallon ta don jin ta ambaci Safna. Ƙofa Rahama ta nufa, shi kuma ya taɓe baki, yau dai zai ga yarinyar da ta ce ba ta son sa. Safna ta miƙe zumbur don jin an ɗaga wayar. Rahama ta rungume Safna cike da farin ciki, ita ma rungume ta ta yi don ta yi kewar 'yar ƙanwarta da abokiyar faɗanta. I miss you, my lovely aunty. Miss you too, my Lily na. Safna ta ɗago ta daga jikinta tana faɗin, 'yar lukutar Ummi, kin fa ƙara lakucewa. Me angon naki yake baki haka? Rahama ta rufe fuskarta saboda jin kunya. Kai anty, dan Allah ki bari. To na bari, Safna. Ta faɗa tana kama hannunta suka yi cikin falon. Rahama ta kalli mazaunin Bobo wayan. Nawal ta kalla da ta maida hankalinta a kan game. Baby, ina Fafa? Nawal ta ɗago tana dariya, ya shige ɗaki sa Momi. Tsayawa ta yi tana kallon Safna, sai kuma ta kalli Rahama. Momi, wace ce wannan? Anty ce, baby na. Nawal ta taso ta rungume Safna, oyoyo anty na. Ita ma Safna rungume ta tai tana faɗin, oyoyo babyn Momi. Bayan sun zauna, Safna sai bin Nawal da kallo take yi. Gani take kamar ta san yarinyar. Rahama ta ce tiran kayan motsa baki a gaban Safna tana faɗin, wallahi anty ban yi zaton ganin ki ba fa. ‘Yar dariya Safna ta yi ta ce, sai kuma ga ni kin gani. Zama ta suka fara hira kamar ba su ba ne suke shan faɗa a da. Sun shagala sosai a kan firar, idon Safna ya sauka a kan hoton Bobo. Wani ƙulululu cikinta ya ba da. Bata gama dawowa daidai ba Bobo ya fito daga ɗakinsa. A'a, baƙuwa muka yi a gida? A firgice Safna ta ɗago tana kallonsa. Faɗuwar gaba, bugun zuciya, murɗawar ciki duk suka ƙara samunta a lokaci guda. Yadda take raba ido a kan Bobo sai kawai ya ɗaure fuska. Ita ma Rahama kallonta take yi, ita a tunaninta Safna ta ji kunya ne akan abin da ta aikata a baya. Safna ta duƙe kanta bisa cinyarta don jin falon yana juya mata. Jikinta sai rawa yake yi. Lallai ta tabbata kuka Rahama ne, tun daga shi ita yau ta kasa yin sa. Bobo yana zaune saman kujera ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Daga shi har Rahama idanunsu na kan Safna. Nawal ma tana maƙale a bayan Rahama tana leƙen Safna. Bobo ya kalli Rahama, dama tana da wani ciwo ne? Kai Rahama ta girgiza masa ta ce, amma dai ban sani ba ko bayan na bar. Lumshe idanunsa yayi ya ce, ba ta ruwa ta sha. Rahama ta tsiyaya ma Safna ruwa a kofi ta bata. Jikin Safna na rawa ta karɓa ta shanye duka. Ta miƙa ma Rahama kofin. Ƙara mata, Bobo ya sake, ƙara mata, Bobo ya sake faɗa. Ƙara mata ta kuma yi, ai ko ta shanye shi tas. Rahama ta kalli Safna kamar za ta yi kuka. Anty, ki kwanta ki huta, ki rinƙa faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ki samu nutsuwa insha Allah. Babu musu Safna ta bi shawarar Rahama. Ta kwanta, duk a yanzu ji take babu wanda ta tsana a duniya sama da Rahama ɗin. Ji take tamkar ta tashi ta shaƙe ta ta mutu. Ta lumshe idanu tana ambaton inna lillahi don jin zuciyarta tana shirin fashewa. Bobo dai tuni ya ɗauke kai daga kallon Safna, ya maida hankalinsa ga TV. Bayan kamar minti 15 Safna ta ɗan ji nutsuwa ta zo mata, ta buɗe ido tare da shi. Rahama ta yi saurin faɗin, anty, yaya jikin? Murmushi Safna ta yi wanda ya fi kuka ciwo, da sauƙi, ku yi haƙuri na ruɗa ku. Juwa ce nake ji dama tun ina hanya. Sannu, Rahama ta shiga jero mata don ita ta yarda da zancen na Safna 100%. Bobo kam zuciyarsa ya ce, juwar kuma bata tashi ba sai da kika gani. Shi fa sam bai yarda da maganarta ba. Da haka ya ci gaba da kallonsa ba tare da ya ƙara kallon ko inda suke ba. Safna kam ta faɗa haka ne saboda tunowa da maganar malaminta da ya ce, Ko ta haɗu da Bobo kar ta nuna masa komai har sai ta je wajensa ya ba ta wani sirri. Da wannan tunanin ta ɗan ji sanyi a ranta, shi ya sa ta tashi ta zabga wannan ƙaryar. Ta kai kallonta ga Bobo da ya maida hankalinsa kan latsa wayarsa. Muryarta na rawa ta ce, "Ina yini?" "Lafiya," kawai ya ce ya maida kansa ga waya. Falon ya yi shiru na wasu 'yan mintuna, Safna dai satar kallon Bobo take yi. Sai yanzu ya ƙara tabbatarwa da kyakkyawa ne ajin farko. Ashe ranar kallon tsoro suka yi masa. Lallai Allah ya yi halitta a wajen nan, masha Allah. Sai sambatun kyawun Bobo take yi ita kaɗai a zuciyarta. Rahama kam ta yi shiru tana tunanin halin da Safna ta shiga yanzun nan. Ko me ke damun 'yar uwar tata? Bobo ya miƙe don ganin kallon ƙurillar da Safna take masa. Ya kalli Rahama. "Bara na ɗan kwanta kafin sallar la'asar. Ki tada ni idan lokaci ya yi." "To," Rahama ta faɗa kanta a ƙasa, shi kuma ya nufi ɗakinsa. Har ya shige, Safna tana bin sa da kallo. Nawal ma ta miƙe, "Momi, zan je wajen Fafa." "A'a Nawal, ki bar Fafa ya huta. Kin ga ya ce barci zai yi." Nawal ta kwaɓe fuska tana shirin yin kuka, "Momi, ni ma fa barcin zan yi." "To ki je ɗakinmu ki kwanta." Kamar gaske ta nufi ɗakin Rahama, da ta ga ba sa kallonta sai ta gudu ɗakin Safna ta ce, "Wannan yarinyar fa ina kuka samo ta?" Ɗan murmushi Rahama ta yi, "Anty, yarinyarsa ce wadda matarsa ta rasu ta bari." Baki Safna ta taɓe, "Shi ne ke kuma aka jajibo aka kawo miki? Ke dai sakarai ce wallahi, kina 'yar yarinyar ki har an fara kiran ki da suna Momi. Ni ban san ran da kanki zai waye ba wallahi. Da ni ce a gidan nan wallahi sai dai ya san inda zai kai 'yarsa." Ita dai Rahama bata ce komai ba, sai ma wasa da zoben hannunta da take yi. Amma har zuciyarta bata ji daɗin maganar 'yar uwarta ba. A ganinta ai ɗa na kowa ne, kuma shi da gidansa ta hana shi ajiye wanda yake so. Ita fa har zuciyarta tana ƙaunar Nawal, kuma yanda za ta rinƙa riƙe 'ya'yan cikinta haka za ta riƙe Nawal. Yana zaune a bakin gado yana danna laptop Nawal ta shigo. "Lafa." Bobo ya ɗago yana kallon ɗiyar tasa. "Ban yi barci ba baby na, ya aka yi?" "Na ce ma Momi zan zo wajenka shine ta ce a'a wai na barka ka gaji za ka yi barci. Na je ɗakinmu na kwanta." "To me yasa baki je kin kwanta ba?" "Ai ba ta ganni ba, ni kuma na gudo nan, amma fa kar ka gaya mata." Murmushi ya yi don ganin yadda Nawal ta zaro idanu sai ka ce wata babba. "To shikenan, ba zan faɗa ba. Yanzun ya za a yi?" Ta ce, "Papa, barci zan yi." "To zo ki kwanta." Kan gadon ta hau ta kwanta. Kwantar da kanta ta yi kan ƙafarsa ɗaya da ya tanƙwashe tana kallon rubutun da yake yi a laptop suna labari. Da haka barci ya ɗauke ta, ya gyara mata kwanciya don kar wuyanta ya yi sanyi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.